Kamun Zuciyarki kashi na shida, rubutu, tsarawa da kuma karantawa daga ni Ismail Modibo Zaria. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Littafin Mallaka Min Zuciyarki kashi na shida za ku fara sauraro daga bakin ni Ismail Modibo Zaria. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littafin Mallaka Min Zuciyarki. Lambar waya ta 08155996498, wato 08155996498. Maryam, ya aka yaka? Ya aka kika bari wani ya kama hannunki? Ya kasa ci gaba da magana, hawaye yana shatatar masa kamar famfo. Ita kanta Maryam jikinta ya yi sanyi, amma sai ta cije kawai ta ce, "E ɗin, me ya shafe ka? Wai ma ba na ce ma ka daina shiga rayuwata ba? Wannan fa matsala ta ce ba taka ba. Ciki, don wannan ba sai na zubar da ɗan banza ba." A'a Maryam. Ya dakatar da ita, ya zo ya tsuguna gabanta cikin tausayawa. Maryam, zan karɓi cikin nan, karki damu. Zubar da cikin nan zai zama barazana ga lafiyarki. Zan karɓi cikin nan Maryam. Abin da nake so da ke shine ki yi ƙoƙarin ɓoye duk wani evidence da za su nuna kina da ciki har na wani lokaci. Kar ki damu Maryam, zan karɓi wannan yaro a matsayin ɗana. Maganarsa ta sa jikin Maryam ya yi sanyi. Lalle kam Jalaluddin yana ƙaunarta. Na ji maganarka kuma na amince, amma bisa sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine wannan fa ba shi zai sa na ƙaunace ka ba, ba sai na ƙara tsanar ka, kuma ba shi zai sa ka ci gaba da shiga rayuwata ba. Jalaluddin ya lumshe ido ya ce, na amince. Yanzu me kike da buƙata? Ta balla masa harara. Amma ce ma na yi ka fita da wuri, zan yi baƙi ko? Na manta, bari na shirya. Amma zan dawo da wuri. Idan na dawo zan baki labari mai daɗi da zai sanyaya miki zuciya. Kar ki bacci, kin ji ko? Ko kallonsa ba ta yi ba, ya shirya ya fita. Lokacin da Sadiq ya iso da Aisha gidan biki, sai gaba ɗayansu suka fito daga motar. Cikin murmushi Aisha ta ce masa, na gode fa sosai, sai an jima. Ta juya da nufin tafiya, sai ya sha gabanta ya ce, tsaya mana. Aisha ta tsaya, amma ko kallonsa ba ta yi ba. To, baiwar Allah, shikenan mun rabu daga nan nufinki? To ya kake so? Hmm? Dama ka rage min hanya ne kuma ka kawo ni lafiya ka sauke ni lafiya. Ina shikenan. Ni ban sauke ki lafiya ba. To, ta rungume hannayenta, ina jin ka. Sadiq ya daɗa matsuwa kusa da ita har ta takura. Baby, kai ma Allah ka ja baya. Wari nake? A'a, ba haka nake nufi ba. To yaushe za ki dawo gidan bikin? Zan kai magariba insha Allahu. So sai ki jira ni na zo na ɗauke ki. In kuma kika tafi, wa billahi lazi duk inda kika shiga sai na zaƙulo ki, sai dai ki ganni a gidanku. Aisha ta kalli Sadiq ta ga ya nuna mata lalle da gaske yake. To idan na tafi, ta ya za a yi ka san gidanmu? Ta ya za a yi ka san ma hanyar da na bi? Are you a sorcerer? Oh, why are you a magician? Whatsoever. Kawai ki yi abin da na ce. Ta gyaɗa kai ta ce, to, na ji, zan kiyaye. Ta yi kamar za ta tafi sai daɗe shi hanyar. Sauri me kike baby? Ko kin ƙosa mu rabu ne? Na dai ƙosa na fara son biki ne. Sadiq ya murmushi ya ce, gashi har yanzu ban ji sunanki ba. Sunana Aisha. Nice name. Sunana Sadiq. Aisha ta yi kamar ta ga wani abin al'ajabi a bayansa, ya waika sai ta yi sauri ta gudu tana dariya. See you later. Ta shige tana dariya ta bar shi ya bi ta da kallo. A can gidan biki kuwa harkoki sai ci gaba da tafiya kamar yadda ya kamata. Aisha ce ta shigo tana tafe tana kwalisha. Ƙawayen Aisha suka ɗaukan mata kirari da guda. Murja ta kalle ta ta watsar sannan ta buga tsaki. Aisha ta zo wucewa ta gaban Murja da ta zauna dirshan a ƙasa, sai ta ɗan taka gefen zaninta da gangan da tsinin takalminta. Murja ta tashi cikin zafin rai. Ke ba ki ganin kina taka min kaya ne? Ko kirarin da ake miki ne ya fara fasa miki kai? Aisha ta kalle ta a wulaƙance ta, oh, yi haƙuri wallahi ban sani ba. Ke ma ne dai da laifinki da kika saka wannan tsummar a hanyar wucewa. Tsumma? Ta maimaita. Ko kallonta ba ta yi ba ta wuce ta zauna. Murja ta ƙara harzuƙa ta biyo bayan Aisha lokacin Aisha ta fito da garin hoda tana gogawa. Uban waye ya baki daman sima mutane mutunci, ko kuwa ubanki yana da kamfanin buga kaya ne a garin nan? Aisha ta rufe hodarta ta sa a jaka sannan ta miƙe ta fuskanci Murja ta ce, na riga na san tarihin rayuwarki. Baki kasance wata aba ba sai ƴar ƙarya, jaka, Aladiya mai iƙirarin ita 'yar bariki ne, alhali ko bata san ma inda kanta ke mata ciwo ba. Ni kike gaya ma magana? Ta kai mata mari fau, sai ta tare marin ta mayar mata da martani. Suka hau junansu da dambe sosai. Mutanen da suke jin haushin Murja suka fara kawo gudunmawa. Da Murja ta ga za a yi mata rubdugu, sai ta fara ihu, amma ina, lokaci ya riga ya ƙure mata. To, ku ci gaba da kasancewa tare da ni a wannan cikin wannan littafi na Mallaka Min Zuciyarki. Lokacin da Sadiq ya koma gida, sai ya tarar da ƙanwarsa Jidda ita kaɗai a falo. Bayan ya zo na huta, sai ya fara bata labarin haɗuwarsa da Aisha. Jidda, ina gaya miki na ruɗe akan yarinyar nan wallahi. You know Siya, she's so perfect. Jidda ta yi murmushi ta ce, matsalata da maza, idan suna son mace to komai aibinta ba su gani kuma ba su faɗa. Ko da yake an ce so hana ganin laifi. Sadiq ya ce, Jidda, wallahi wannan in dai akan Aisha ne, to sai dai abin da na rage miki. Jidda ta taɓe baki ta ce, to ni dai ƙyale wannan maganar, ka je ka yi wanka mu shirya mu tafi shopping, rana ta yi.